Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, taurarin mu na gida. A yau shirin Tauraruwa ya tattaki zuwa jihar Kaduna. A yanzu muna unguwar Kabala Costain, layin General Farm, inda za mu ga tauraruwa da za mu kasance da ita a wannan makon. Ku biyo ni inda za ku ga tauraruwa da za mu sada ku da ita. Assalamu alaikum masu kallon mu, ga mu tare da Hajiya Adama da mutane suka fi sani da Hajiyar Leda. Zan sada ku da ita inda za mu ga ko za mu ji cikakken tarihin tauraron mu, me take yi kuma yadda ta fara abubuwan da take yi. Hajiya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna farin cikin kasancewa da ke da kuma samun lokacin tattauna da ke a cikin shirin Tauraruwa.
Na gode ƙwarai, sakallahu khairan, Allah ya sa albarka, lafiya ƙalau kuka same mu, ya hanya.
Da fatan mun same ku lafiya. To alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Madalla.
Tauraron mu, muna son mu ji cikakken sunanki da kuma tarihinki don mu ƙara sanin tauraruwar tamu.
Bismillahirrahmanirrahim. Ni dai da farko cikakken sunana Adama Idris.
Na'am.
Amma jama'a kuma abokan kasuwanci na sukan kira ni da Hajiyar Leda.
Na'am, ƙwarai.
Amma ni kuma an haife ni ne a Jigawa, a wani ƙauye mai suna Dilmari, ƙaramar hukumar Kirikasamma kenan.
Dalmari.
Yauwa, a wani layi mai suna Alhajiri. An haife ni a 1975 ne.
Ƙwarai. Daga lokacin nan zuwa yanzu, ya malamin mu ta yi yarinta, ya aka taso da kuma wane irin tarbiyya aka samu wajen iyaye da ya taimaka aka zama tauraruwar da muke alfahari da ita yanzu.
Gaskiya kan alhamdulillah an samu tarbiyya kan yanda kan ake so, ko ba gaskiya ba. Gaskiya mahaifina da mahaifiyata da kishiyar mahaifiyata, gaskiya ni na taso ne a iya sani na gaskiya, kai har gobe ma bayan rasuwar mahaifinmu ban ma ɗauke su kishiya da kishiya ba, saboda yanzu wasu a ƙauyen ana kiransu da tagwayen tela, saboda mahaifin namu wasu suna kiran shi da sunan shi, wasu kuma sunan sana'ar shi. Yauwa, yana kuma taɓa ɗinkin ne, yana kuma aikin gwamnati kafin Allah ya karɓi kwanan shi. To gaskiya har yanzu wasu ma sukan kira shi da sukan kira iyayena da tagwayen tela, saboda har yanzu suna gida kuma suna nan tare, in kika gansu ma abin zai burge su. Gaskiya an taso kan cikin kulawa ta daidai gwargwadon iko da tarbiyya an samu. Daga nan ne ina nan ina tare da su, kuma Allah ya riƙon shi wasu kakannina wanda su kuma yasu ɗaya Allah ya ba su a duniya tana nan Kaduna, wanda ita ne silan zuwa na nan Kaduna.
Eh, Allah sarki. Kaduna. Kaduna, garin Kaduna.
Ina tare da su aka ɗauke su. A lokacin akwai ɗan sauran duhun kai. Mun gama firamare, na samu cin nasarar wani makaranta a nan Hadeja, boarding na 'yan mata.
'Yan mata.
To a lokacin wannan kakan nawa ya nuna kai wannan abun gaskiya bai dace ba in dai yana raye.
Eh, zai ta.
Yauwa, to sanadiyan da ya zo ya ƙarfa ƙarfa ya ɗauke ni ya yi fakin na zuwa gidan shi.
Eh.
To a nan ne na taso a hannunsu a can ƙauyen mu a Jigawa ba a Dilmari.
A nan Kaduna ko a can Jigawa? A Jigawa.
To a nan ne muke tare da waɗannan bayin Allah, saboda ni sunan nawa sunan yarinyar su ne.
Allah sarki.
Ana mun kara, ana nuna mun kuma ƙauna na yadda suka haifa.
Allah sarki. Eh. Ƙwarai.
To a nan ina tare da su cikin kulawa. To nan dai ana nan kuma har Allah ya ikon shi. Wannan mahaifin wannan muriƙiyar tawa ta ce to ai daman ni daman ina makwafinta ne, saboda haka za ta dawo Kaduna da ni. Ina nan Allah ya ikon shi ta je muka taho. Shi ne muke tare da ita a nan, ita ta ci kashi na wannan baiwar Allah, ita ta ci fitsari na. Muna dai tare da ita kulawa ta daidai gwargwadon iko da ita da mijinta. Allah ya saka musu da alkhairi sun bani.
Amin, amin.
Kuma har yanzu suna nan a raye, dan yanzun nan inda kika tashi nan ta zo gaishe ni.
Allah sarki.
An zo gaishe ni, ce jiya ban ganki ba, shekaran jiya ban ganki ba, bari in zo in gaishe ki.
Allah sarki. Allah sarki.
Yanzun nan ta tashi.
Allah sarki. Alhamdulillah. Sai daga lokacin nan kuma zuwa lokacin da aka yi aure aka sami iyali kuma fa.
Sosai kan gaskiya kan ina ganin yanzu muna da kusan shekara 24 zan ce a aure kenan. Gaskiya an samu ci gaba kuma an samu zuri'a.
Alhamdulillah.
Sun kai kaman guda huɗu zan ce haka, ko dai in ce dai biyar dai in miki rashin kunya.
Haka Allah ya raya su.
Amin ya rabbi.
Alhamdulillah. Tun daga lokacin da muka shigo muke ji ake hajiyar leda har masu kawo leda da sauransu suke. Wai shin daga wane lokaci kika fara wannan sana'ar?
Gaskiya ina ganin yanzu kaman zai kai shekara 10 kenan.
Shekara 10.
9 zuwa 10. Ana cikin dai na 10 da fara wannan harkan.
Me na'am. Me yasa kika shiga sana'ar ko me ya jawo hankalinka har kika yi tunanin wannan sana'ar?
Gaskiya wannan asalin shiga ta wannan sana'a, to akwai wata mata tana nan ana ce mata Binta a nan gidan da mamana take. To a nan na je na same ta tana aikin ta, a menene wannan haka kike? Ta ce au baki san ana saida wannan ledan ba. Na ce sayarwa kamar wanda na sani na sayarwa. Ta ce insha Allahu, kuma ki jarraba in kina ganin ƙarya ne. To da na dawo gida abin dai yana ta wannan kaiwa shegari, sai na ce wa yaro na Aminu, ga buhu ka samo mana leda. Nan jama'ar gidan da muke na, me za a yi da leda, me za a yi da leda? Na ce bari dai za dai ku ga ikon Allah, da ni da ku ɗin duka ikon Allah za mu gani. Lokacin ya samo, na yi kwana 7 a lokacin muna yi, muka tara ta naira 70.
Ƙwarai.
Sai na kai mata. Ni dai ina ganin dai
A kwana 7 kamar buhu nawa kenan kuma ya ko ya yawar
gaskiya ba za ta wuce kaman kimanin buhun siga ba.
Kamar guda ɗaya.
Yauwa a lokacin kenan na shirya sai na kawo mata, tunda dai ta inda aka hau ita da ta ce ana saya, ita za ta san yadda za ta yi da ita.
Eh, yanda za ta yi da su.
Na kai a da aka kai bai fi minti 30 ba, ta sa yaranta suka kai unguwarsu, ta ga an kawo naira 70 ɗin.
Eh.
Na ce kai abun fa na yi ne. Washe gari ya ƙara komawa, tun ana yi haka a kwana 7 bai fi a samu ta 100 ba, har ya zamto a kwana 7 ɗin za a samu ta 700.
Eh. Ta 700. To, kamar yanzu a lokacin da ɗanki ya fara fita ya samo miki ledojin nan a kwana 7 sai ya samo miki ta ɗari ta 70. Sai ya zamto a kwana 7 ɗin kuma daga baya ana samun kamar ta 700. Kin samu ƙarin waɗanda suke tsinto miki, waɗanda suke kawo miki ne ko ya kike yi?
A lokacin shi ne yaron, saboda lokacin bai gama firamare ba.
Na'am.
Shi ne a lokacin ba mu haɗu da kwastomomi kamar yanzu ba.
Eh, yanzu ba.
Shi ne yake kawo mun. A lokacin manya-manyan kwastomomi na ma ban haɗu da su ba, saboda in na shirya ɗin zan kai wa wata mata ne, ita kuma sai ta
Kai wa masu siya.
siyar mun. To a hankali a hankali ana nan ana nan har kuma muka haɗu da kwastomomin a nan kwanar Gamji, kamar yadda na ji wani abokin aikin ku yana faɗa, wani ana ce mishi Adamu Barada.
Na'am.
Saboda na shiga Gamjin shi na fara haɗuwa da shi a kwanar 'yan fulawa. Na yi mishi bayani, ya ce in ina ma da ita a lokacin in je na kawo. Saboda lokacin na tara na naira 520.
Da 20 ledojin.
Na kai mishi ya saya ya bani kuɗina. Ba a mamaki ga ikon Allah, amma na cika da mamaki. To daga lokacin kuma abun kuma sai ya dinga ƙarfafa a zuciya na.
Eh.
Ya dinga ƙarfafa a zuciya na.
Alhamdulillah. To daga lokacin Aminu kaɗai ɗin ne yake kawo miki ledojin ko shi kaɗai?
Ƙwarai, saboda shi ne namiji babba, sai bayan ya gama firamare ma ya shiga secondary. Kuna Allah ya sa kuma na ƙara samun wani ɗa namiji, auta na kenan.
Eh, ƙwarai Allah sarki. Kamar irin yara a unguwanni akwai ƙila akwai yara kin san yau da gobe su ma suna son su samu ƴan canjin sawa a aljihu da sauransu, ba sa zuwa su yi miki irin su kawo miki ledojin ki biya su?
Wannan haka yake.
Yawa ko babu?
A ina tattare da su sosai ma. Ina tattare da su sosai, saboda wani yaron ma zai zo ma ya gaya mun, "Hajiyar leda, za ki sai leda? Ina so ne in tara kuɗin makaranta. Zan dinga kawo miki ta 100 kullum saboda mun koma makaranta. Sai an taso makaranta kamar ranar da ba boko. To lokacin za su je bayan an dawo islamiyya kenan.
Eh.
Ranar kuma da ake da islamiyya kuma in an taso 12, to kafin ƙarfe 2 a koma, a lokacin za su kuma ƙara garzayawa su samu.
Eh.
Wani zai ce zan dinga kawo miki ta ɗari ɗari har in na tara kuɗin makaranta ta sai ki bani.
Makaranta. Allah sarki, Allah sarki da yawa.
Suna nan da yawa.
A lokacin yadda kika yi kika samu matar da kika ce tana sana'ar leda daga wajenta kika gani, akwai matan da suke zuwa wajenki ko kuma suke kawo miki ledojin su ma?
Eh.
Ke ma a yanzu da ke ma kin zama kamar in ce kin zama ke ma dillaliya a fannin.
Gaskiya akwai su, akwai su sosai kan gaskiya. Dan in nace za su ƙirgu ma kamar na ɗauko wa kaina wani aiki mai yawa. Gaskiya akwai su kan sosai.
So ke kika gaya musu su shigo cikin sana'ar, ko kuma su suka yi sha'awa suka shigo, ko kuma su suka zo suka ce ba su da sana'a ko wani abu har kika ba su shawara su ma su shigo sana'ar nan, ko kuwa ya?
Eh to, ita wannan harka ce wanda har gobe ana tambaya a kanta. Tunda har gobe wani bai taɓa ganin yadda ake yi ba, bai san kuma ya ake yi ba.
Ko ma me ake da su ma ledojin?
Zai yo ziyara ne, wani zai zo ya gani ya ce kai me ake yi da wannan? Za a yi mishi bayani. Wani kuma zai ce wannan abun ƙonawa kuke yi, tambaya dai har gobe ana tambaya a kanta.
Eh,
To akan haka wasu za a zo biki kamar nan gidan haka za a zo a same ni ina yi, domin a nan kusa da ni an kawo wata amarya. To tun ranar kawo kaya aka fara tambayan to wannan abun ita kuma wannan baiwar Allah menene wannan haka take yi?
me take yi? Eh.
Ina je duk tsaye daga ɗaki har aka samu dai mai ƙarfin halin ta ce kai in ba za ku iya mata tambaya ba, ni bari in fita tambaye ta.
Ni zan yi, su za su yi. Eh.
Na ce ai sayarwa ake yi.
Eh.
Ta ce yanzu haka in na kawo miki za ki saya? Na ce insha Allahu in dai da kuɗi. To tana wannan ma muna zantawa sai ga wani yaro ya zo ya ce don Allah maman shi ta ce don Allah in ina da 300 da Allah za a kawo min leda saboda za ta fita unguwa ne. Na ce to je ka kawo. A nan ita ma ta tabbatar wa kanta.
Da mai tambayar cewa eh gaskiya ne ana samun kuɗi.
Yauwa, to kamar yadda na bakin ma na dawo nan tunda ba a nan gidan da nake ba.
Ba.
To lokacin da na dawo nan jama'a wa'inda na zo na samu, saboda a lokacin na tadda mutum ɗaya ne musulmi a nan gidan. To duk sauran muna tare da su dai suna kallo dai, wannan ya tsallako ya tambaya, wannan ya tsallako ya tambaya dai har abin dai a gida ma dai.
Ya ga me kike yi. Eh.
To akwai wata maƙociyata na ga yara in suka dawo daga makaranta haka dai za su fita dai, in ce mata to idan kina ganin ba matsala babansu zai bari, me zai sa ba za su ringa ɗaukan buhu suna bin yaro na ba?
Na.
Sai ta ce a'a ai kin san lamarin yana da wuya, ina so ni ma in miki magana. To kin san shi gidan haya yana da matsala, kada in miki maganan haka ɗin kuma wasu su yi min wata fassara daban a ce ina baƙin ciki ko na ga kina samu a kanta.
Allah sarki.
Na ce a'a in dai ni a ne ba matsala.
Eh.
A lokacin ta fara sa yaronta ya fara ɗebowa tana karawa, ta ce Bintu in na gama za ki saya? Na ce ko ni zan saya, in ma kwastomomi na ne suka zo ba baƙin ciki, Allah ya sa albarka dukkan abin da muka samu.
Gaskiya amin.
Sai a wannan to ita ma haka ta fara tun ana yi kafin farkon ruwa zuwa ƙarshen ruwa a samu ta 2,000, 3,000, har ya zamto yanzu tana nan yanzu tana tara ta.
Haka ita ma ta fara sana'ar kenan.
Idan farkon ruwa ya zo ba ta siyarwa kowa, ni za ta ce zo ki irga leda ko da kuɗina ko babu, za a tile ta a tsakar gida a irga, za ta samu 20,000, 15,000, dukkan dai abin da Allah ne ya hore za a samu.
Allah ya ba Alhamdulillah. Akwai sana'ar da kike yi a lokacin kafin ki gano sana'ar leda ko kuwa?
Gaskiya wannan ita ne sana'ata ta farko wanda na tashi da ita. Ita ne sana'ata ta farko saboda a lokacin da ɗin al'amuran dai duk ba su dawo kamar yanzu ba. Komai daidai gwargwadon iko ana riƙe da madafun ikon gidan. A lokacin ma ba a yi hankalin ma kan bari a tashi a nemi sana'ar yin ba.
Wane irin ƙalubale kike fuskanta wajen gudanar da sana'ar nan taki?
Gaskiya kan akwai ƙalubale kan da dama ta gurin abokan kasuwancin, ta gurin masu kawo min ɗin, ta gurin ni kaina, duka dai ana tare dai ana fuskantar wannan ƙalubale. Wani yayi daɗi, wani kuma ba yayi daɗi ba. Amma shi duk mutumin da yake neman jama'a, ai dole shi haƙuri shi ya kama, dole yayi haƙuri da jama'a.
Eh. Sosai, sosai. Masha Allah. Ga waɗanda ba su sani ba, musamman waɗanda suke kallon mu a yanzu, ƙila na san mata da dama ƙila suna gani kuma sun yi sha'awar irin wannan sana'ar. Kamar za ki iya ba da misalin irin ƙalubalen da kike fuskanta kuma yadda kike shawo kansu?
Eh to sosai, saboda wasu kaman a ledan haka ko guda ɗaya na ɗauka na riƙe miki ki kawo min ita haka. To in dai na kalle ta wani ikon Allah in ta kai ma guda 100 a cikin wannan ɗaurin na sani, in ma bata kai ba saboda wani zai fara ta kaman yau amma zai nuna min ya fi ni Dabara a harkan wani za a ƙullo kamar 70 haka 50, sai a zo a ce mun ga leda guda 100.
Eh, eh. Guda ɗaya.
To nakan ce ka dai yi wa kanka dai adalci, amma in kana ganin lamarin ba haka ba ne, to ko a kwance ta a ƙirga.
A kwance a ƙirga, eh.
To za ka ga tabbas ɗin su kansu za su sha mamaki su ce a'a, to ya ake nake gane. To zan nuna musu cewa shi kasuwanci duk abin da za ka yi ka shirya gaskiya saboda ka ga ci gaban shi.
Gani.
Domin ni ma da irin harkar nake yi da ban yi fice har duniya ta san ni ba, kuma da ban yi fice, kuma da ba mu daɗe ma haka gurin abokan kasuwancin nawa ba, da ba a daɗe ana taɓawa ba.
Gaskiya kuwa. Ana sana'ar nan ba.
Saboda wasu za ki ga sun kawo kaman sun yi sa'annin iyayena, amma ba zan iya ce musu ba ta yi ba. Kaman jiya ai kina zaune wata mata ta kawo.
Eh, ta kawo.
To kin ga wata ma in aka kwata-kwata ma dai aikin, to amma darajar ai wannan furfurar ta kai ta mahaifinka, bai dace ka ja da shi ba. To ni wani zubin in na sayi kamar ta 500 zan iya cancel ɗinta ma ta dawo ta 300. Kin ga ni ce ma ni ƙasa.
Eh.
Saboda ki ga cikin ikon Allah kuma saboda a samu dai bana so in naje can gurin abokan kasuwanci na ni ɗin su samu matsala da ni.
Matsala.
Da su samu wannan matsalan su yi kuka da ni, to ni gara su wa'innan ɗin muna tare da su, ni ƙoƙari ni in gyara matsalan tunda ni nake tare da sauran jama'a da dama.
Tare da su. Gaskiya kam, gaskiya ƙwarai. Wannan ya sake kawo ni yanzu in kika tara ledodin nan me kike yi da su? Ko ya kike yi da su?
In na tara, in aka kawo su kamar haka, to ni zan kwance ni kuma in yanka su, saboda sai an yanka su tukuna suke zama leda.
Na'am. Eh.
Yanzu haka kusan in ce dai in dai a ce za a yi mata aiki, za a yi aiki ne da ita, to a haka dai aikin ba zai yiwu ba. Saboda wannan yankawan da kika zo kika same ni nake yi, to shine ainihin cikakken aikinta.
Aiki.
Yauwa, saboda in an kawo min haka ne in na siye ta kuma ni zan zauna ne kuma in gyara ta yanda jama'a za a zo a saya. Duk gasu nan wa'annan ɗaukan su kawai ya rage.
Eh, to kin riga kin gyara waɗannan da sauransu.
Eh, wasu ma nan sun kawo deposit ɗinsu, cikon kuɗi ya rage, su zo su ɗauki abinsu.
Eh, su ɗauki.
Wasu kuma ruwan bai kankama ba, wasu kuma ba a sauke musu ƙasa ba. Wasu masu gonan daga zarar an sauke musu ƙasa, to za su zo su ɗauki ledan su su fara aiki da kayansu.
Eh. Sosai. Gaskiya. To, ni da masu kallon mu za mu so mu ji su wa ma suke zuwa suke siyan ledodin nan.
Wai, wai, akwai su kan gaskiya. Akwai su domin Kaduna, Maiduguri, Kano muna tare da su, musamman nan Kaduna kin ga waɗanda su ne confirm. Na sani kusan aka ce damuna ta zo, to kusan bacci yake raba mu da su.
Yes.
Saboda wani zubin za a kai har dare ana harka. In na fita gidana wani zubin tun ƙarfe 8 na safe, to zan iya kaiwa ma magariba wani bai ganni ba. Saboda idan na ga ba lokacin da zan zo in ɗauki ta gidana, in na taho zan iya sauka gidajen kwastomomi na in sara a nan, in hau abin hawa kuma in ƙara komawa.
Eh. A wajen komawa wajen masu siya.
Yauwa, musamman ina da su kan da yawa gaskiya, kaman kan titin Golf Club akwai Oga Auwalu, akwai Oga Baba Ado, akwai Oga Mai Sulo.
Na me suke yi da ledodin in suka siya su kuma?
Wannan suka sayar da su kuma manoma ne na harkar gardeners ɗin, wanda suna ɗura mata ƙasa kuma ana shuka mata tsirrai.
Masu shuke-shuken su furanni da sauransu ɗin.
Yauwa, ana shuka mata, babu abin da ba a shukawa.
Na.
Dukkan wani tsirrai ana amfani da shi ta cikin wannan leda. Domin a cikin wannan ledan ne za a sa wannan tsirran ya kai, wani zai kai wata 3, wani zai kai wata 6, tukuna daga nan kuma sai a yi mishi canji a mai da shi cikin baƙar leda.
Wa.
Eh, wani kuma daga nan ma zai koma cikin buhun siminti.
Siminti ko kuma tukunya a wasu lokutan.
Yauwa, yau to wannan ɓangaren decoration kenan.
Eh.
Za a tafi da shi inda za a sa shi kamar gida, ofis, to duka dai kamfani.
Sassa. Da sauransu wajen ƙawata dai muhalli.
Yauwa, za a yi decoration a ƙawata wuri domin ya haska.
Alhamdulillah. Gaskiya kam. Waɗanne nasarori kika samu ta sanadiyyar sana'ar nan?
Gaskiya kan kai an samu wallahi ba su misaltuwa, Allah ya sa albarka.
Amin, amin.
An samu nasarori sosai musamman ɓangaren karatun yara. Alhamdulillahi, uba yana yin daidai gwargwadon iko, to amma kuma kin san yanzu lamuran al'amuran yadda suka koma, wani zubin dole iyaye mata in dai da sana'an Allah ya sa albarka a kanta dole za a taimaka. Musamman babban nasara ta gaskiya akan karatun yarana musamman ta taimake ni haikan akan karatun yarana, Allah ya sa albarka.
Karatunsu. Amin, amin.
Gaskiya nasarori da dama akan hakan ni kaina da sauran al'umma, kusan ni ce dai mai ƙaramin ƙarfi zan ce a cikin 'yan uwan nawa, amma kuma Wani ikon Allah kuma albarkacin wannan ledan sai aka samu ci gaba ta dai ɓangaren dai aikin alkhairi ma dai alhamdulillah gaskiya.
Eh. Eh, gaskiya alhamdulillah. Sun mun gode wa Allah. Malama, kina mu'amala da mata musamman waɗanda kuke cinikin nan ko kuke sana'an nan tare da su da kuma yaran da suke yankawa kina biyan su.
Sosai.
Wane shawara zaki ba wa mata da matasa?
Gaskiya shawarar da zan ba mata da matasa, musamman ma dai kamar mu matan, tunda shi daman matashi daman in dai ba son zaman banzan yayi ba, tunda su shi kusan ai kullum a hanyar fitan yake.
Mm. Eh.
Amma gaskiya musamman mata da muke cikin gida a zaune ake zaman ɓacin rai. To me zaman ɓacin rai? Dole ne miji ranan da ya fita ya dawo bai samo ba, aka yi uzurin na ranan.
Eh.
Gobe in ya fita ya dawo, kai na ukun nan ƙarshen ta sai kaga rai yana ɓaci, ya fita bai samo ba.
Sam.
To amma ke mace idan kika miƙe, ba sai lalle wannan harka ba, in ma kuma kika ga zaki wannan harka, ai mu muna nan kuma kin san inda muke mata muna maraba da kowa da kowa. Amma a miƙe ɗin a nemi sana'a ai wani abu ne gaskiya wanda ni ina jinjina wa kaina, ina jin kuma daɗin kasancewa ta da sana'an nan.
Ina.
Wallahi ban taɓa rena ta ba, kuma ina jin daɗin ta saboda tun a lokacin da na gamu da wannan sana'a sai nake jin wani abu yana ɗarsuwa a zuciyata, kuma abun yana mun kama da alkhairi ne yake tattare da ni gaskiya, kuma sai ya zama alkhairin.
Alhamdulillah. Tito.
To saboda haka mata da muna tare ne 'yan ƙalilan ma'aikatan, amma a yanzu wallahi ba za mu irgu ba mu mata, musamman nan Kabalan zuwa Kabalan Doki, gaskiya ba za mu irgu ba, muna da yawa sosai, kuma kowa yana da kwastomomin. Saboda ni gaskiya ba ma wai a nan cikin unguwata ba, a nan hayin Rigasa gaskiya ina da jama'a da dama, a nan Maraban Jos ina da jama'a da dama wanda daga irin wannan harkar ne suna wasu ya kawo su suka ji labari.
Na'am. Eh.
Wata kuma a can unguwar Rigasan ita kuma sai take cewa an ce a Kabala Kwas ɗin wata mata tana sayan ledan fiyo wata, ko ta nawa ka kai mata za ta saya.
Suka zo. Za ta siya.
To a ciki wannan maƙociyata ta kusa da ɗakin nan nawa, ita kuma ta je gurin wannan taron suna take cewa matan, in ne miki albishir da tun da kika ganni kin ga mai sayan wannan ledan, in dai zaki insha Allahu ki bani lamban waya zan kai mata, za ta kira ki kwanan take.
Eh.
Ta karɓo lamban wayan ta kawo min. Kin ga mace kenan mai son sana'a kenan, bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta bata lamban wayan.
Gaskiya kam. Abiwa. Mm.
Ni kuma tana zuwa ta bani, na kira ta, ta ce mun ke ce aka ce kina sayan leda? Na ce, ta ce to insha Allahu ni ma na shiga wannan harkar. Na ce to muna maraba da ke, Allah kuma ya sa a daɗe ana taɓawa. Ita kuma daga nan wasu maƙotanta su daga Nijar ma suke, ita kuma nan suka gani.
Daga Nijar.
Eh, su daga Nijar suke nan, rani ya kawo mijin, ita ma nan suka gani a gurin wannan mata.
Ƙwarai. Eh.
Ta ce to in dai ba matsala ni ma zan shiga wannan harkan. Ta sake kira na ta ce yanzu mun zama mu biyu, ba matsala ba za ta yi miki yawa ba.
Gaskiya kam.
Na ce ko kuku 100 ne, ni ina ganin da yardar Allah ba za ku ƙure ni ba, kuma ba za ta yi min yawa ba.
Sa. Ya gagara. Mm. Gaskiya alhamdulillah.
To a nan ita ma wannan matan, ita ma ha'ilau wata yaronta ya shigo gidan, shi ma ya gani ya gaya wa maman shi.
Eh.
To a nan dai nan layin dai tafi in bi ka, tafi in bi ka, sai da suka kai mata su shida.
Su shida.
Eh, sai da suka kai mata su shida. A hakan in suka tara har wani yana ganin kaman idan aka ce zan zo ɗin ko kuɗin ba zai kai ba, wani ma ba zai gaya wa abokin yin nashi ba, zai hawo mashin ya zo kawai ya kawo tashi, ko kuma ya ce ranar da zaki je aka kira ni a waya ki fara sauka ta gidana.
Ya kawo. Mm. A waje. Eh.
In ce ai ba matsala, ko a ina na sauka kowa zai kawo, kuma da yardar Allah kowa zai samu tabarrakin rabon da Allah ya tsaga zai samu.
Gaskiya alherin ya yaɗu kenan a amfana.
To a nan ma kin ga, to a nan hayin a tafi in bi ka, tafi in bi ka, gaskiya ina da jama'a wanda nake tare da su sun fi ƙarfin mutum 20.
Mm. Kuma ana amfana, ana amfanarwa kuma da abin da ake samu.
Ana amfana kuma su ma suna faɗa gaskiya tana rufa musu asiri, suna ganin ci gaban abin, tana taimaka musu.
Na'am.
Ta ɓangaren al'amuran yau da kullum, wanda in maza suka yi daidai gwargwadon ikonsu, su ma sai su sa nasu tabarrakin a kai.
Na'am. Sai su taimaka, su tallafa.
To gaskiya.
Gaskiya. Alhamdulillah. Sai Hajiya, za mu so mu ji me kike so ko me ke baki sha'awa a rayuwa?
Gaskiya abin da yake bani farin ciki, yake sa kuma in ji farin ciki, ni a nawa al'amarin,
Na'am. Mm.
kaman a ɓangaren in ga yarana suna cikin walwala, musamman basa tare da yunwa. Wannan abun gaskiya yana burge ni, yana sa ni farin ciki. Ko da ban ci ba, gaskiya yana sa ni farin ciki. Gaskiya ba zan ma iya misalta wannan. In dai ni dai na ga yarana cikinsu ya cika basa tare da yunwa, to gaskiya yana sa ni farin ciki wannan sosai.
To, to alhamdulillah. So kina da amma akwai burin da kike da shi ko kuma irin matakin ko matsayin kike son kai ta sana'ar nan da kike yi? Kuwa?
Gaskiya wannan sana'an, gaskiya ina so gaskiya in ga na kai mataki da yardar Allah na kai ai an samu ci gaba a kanta, a ce abin har yayi fice.
Mm.
Kai muna ma roƙon Allah ba Najeriya ba, mu ga mun kai matakin har ƙasashen duniya sun san mu akan wannan harkan.
A ƙasar waje an buɗe kamfaninnika an samu ma'aikata. Ƙwarai da gaske, alhamdulillah. Allah ya daɗa taimakawa, Allah sa a fi haka, Allah ya bunƙasa.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi.
Sai sunan shirin Tauraruwa. Kuma a ƙarshen shirin mukan tambayi taurarinmu su kuma waye taurarinsu.
Ne. A'a, a'a.
Za mu so mu ji wace ce tauraruwarki ko kuma su waye taurarinki.
To akan harkan ayyukan?
A'a, a rayuwa gaba ɗaya wacce take burge ki, wala mace ko namiji.
Kai akwai su kan da dama a rayuwa gaskiya. Fati Samar ta wani ƙarƙashin asibiti private da muke aiki, gaskiya Fatima Shehu tana burge ni sosai, saboda yanayin yadda idan na shiga gurin aikin zan ga kowa da kowa nata ne, kowa da kowa nata ne.
Me yasa take burge?
Ka ɓata mata rai, baka ɓata mata rai ba, za ka ga wani ya zo ya same ta ne akan aikinta, amma zai ci mata mutunci.
Eh.
To kuma sai ka ga ta ma mai da abun ma wasa nan.
Wasa.
To wannan abun gaskiya tana burge ni, kuma ni ma abin yana burge ni gaskiya sosai gaskiya.
Eh, gaskiya ka. Gaskiya. To alhamdulillah, mun gode sosai Hajiya da kika ba mu lokacin nan da kuma damar tattaunawa nan da ke sosai.
Ni ma na gode Sakawa, na gode ƙwarai.
Mun gode ƙwarai ƙwarai da gaske, Allah ya daɗa taimakawa. Allah ya sa a fi haka, Allah ya ƙara bunƙasa a kamfanin.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi, amin ya Rabbi.
Amin. Alhamdulillah. To masu kallon mu, kun ga yadda ta kasance da tauraron mu Malama Adama da aka fi sani da Hajiyar Leda. Ba saboda lokaci ba, na san za mu ci gaba da tattaunawa da ita akan sana'arta da kuma yadda ta faɗa cikin sana'ar. Da duk lokacin da kuka sha fiya wata kuka yadda leda, ku san kuɗi ne ko kuma hanyar sana'a ce ga wasu, da kuma fatan wasu za su yi koyi kuma su amfana da irin sana'o'in nan da kuma irin dabarun nan na tafiyar da al'amuran yau da kullum cikin rayuwa. Babban farin ciki ko kuma abin da ke burge ni da tauraruwan nan, tana jin daɗin aikinta kuma tana farin cikin kasancewa ko tana farin cikin ci gaba da yin aikinta na yau da kullum. Sai mako mai zuwa inda za ku ga tauraruwa da za mu sake kasance da ita. Ni Nafisa Abdulkarim nake cewa a huta lafiya.